Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Bayan haka, yan uwa masu albarka, masu kallo da sauraron tashar Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri namu na Musayar Basira. Kuma muna tare ne har ila yau da babban bakon namu, Dr. Yakubu Mai Gida Kacako, shugaban wannan cibiya ta wato Kacako Islamic Medicine Center da ke Hotoron Fulani a birnin Kano kenan. Sannan kuma wannan cibiya na da rassa daban-daban. Sannan har ila yau, ga waɗanda suke ƙoƙarin su tuntuɓi dakta domin samun shawarwari ko ɗansu muhimman bayanai, akwai lambar dakta wadda ita ce 08036420792. Zan maimaita wannan lamba, 08036420792. Sannan har ila yau, abin da ya shafi Facebook, masu amfani da shi za a iya searching a Facebook, wanda yake za a yi searching ɗin Kacako Islamic Medicine Center. Shi ma ɗin idan an nemo za a iya bibiyan wannan shafi domin samun bayanai ko amsa tambayoyi daga ɓangaren wato dakta kenan. Har ila yau ta ɓangaren Gmail ma dakta yana da adres a wannan gurin, shine kimec27@gmail.com. Kimec ma'ana KIMEC sai 27, 27 kenan, @gmail.com. Duk waɗannan dan dai a samu sauƙi na samun wato mu'amala kai tsaye da kuma tambayoyi ga dakta. Dakta, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri namu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To dakta, kusan masu kallo da saurare kai tsaye abin da za su tafi gare shi shine abin da muka tsaya akan shi. Wancan shirin mun tsaya akan abin da ya shafi bayanai ne akan masu juna biyu, cututtuka masu hatsari wanda da sun gani su garzaya zuwa ga likitoci, ko ba haka ba? Sannan kuma ka ba da shawarwari masu ɗumbin yawa akan abin da ya kamata su kula da shi. So abubuwan da yana da yawa. So ina gani abin da ya kamata mu ɗora kai shine abin da muka dinga maimaitawa, wanda kuma saboda muhimmancin bayanai da aka dinga yi ba mu samu mun kai gare shi ba. To ina gani yanzu dai za mu kai gare shi, shine abin da ya shafi watanni 3 na ƙarshe na lokacin wato juna biyu. Sai in ce bismillah dakta, a jara gamar al'amura.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad an-nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Masu al'ummar musulmi masu kallon mu da sauraron mu, na gaisuwa da ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum
Barkamu da saduwa a cikin wannan shiri mai albarka.
Na'am.
Kamar yadda aka ji jagoran shirin ya gabatar cewa za mu tashi kan abin da muka gaya wa mutane za mu ɗaura. Wancan shirin da ya gabata na san abubuwa bayanai sun yi yawa a ciki wanda ba mu iya taɓo wannan abin da muka ce za mu taɓo ba, shine wata ukun ƙarshe na goyon ciki, wanda ake ta third trimester.
Na'am.
Wato wata ukun ƙarshe na goyon ciki su ne za mu tashi a cikin wannan shiri namu na yau, ta kansu za mu fara. Da haka ba ma zan yi da shi jagoran ya kawo wani bayani da zai hana mu shiga cikin cikin wannan shirin ba.
Gaskiya ne.
Da farko su nan watanni na guda uku, an yi wata ukun farko, an yi wata ukun tsakiya, to yanzu wata ukun ƙarshe za a shigo.
Haka.
Wata ukun ƙarshe su ne watanni ukun, wato wata ukun, wato su ne watanni uku na ƙarshen goyon ciki.
Na'am.
Watanni uku na ƙarshen goyon ciki su ne watannin da ake cewa watanni masu tsada.
Na'am.
A cikin, domin abubuwa ne da yawa, watanni ne da wato ake shirye-shiryen zuwan jariri duniya.
Haka.
An tsara mai rayuwarsa a cikin ciki, ya gama rayuwa a cikin ciki kamar yadda muka faɗa, ya gama kwafo ƙwaƙwalwar mahaifiyarsa, to a nan kuma ya gama zama a ciki, ya zama mutum, ya yi komai, ya gama wata 9, yanzu lokacin haihuwa zai shigo. A cikin watanni uku ne ana ake samun haihuwa. Sannan a watanni uku nan ne ake samu na ƙarshe kenan.
Haka.
A nan aka fi samun laulayi. Domin a cikinsu ake samun watan 8.
Haka.
Watan 8 kuma shine watan da mai goyon ciki ta fi samun laulayi a ciki. Ibn Qayyim Al-Jawziyya a cikin littafinsa mai suna Tuhfatul Mawlud bi Ahkamul Mawlud yana cewa idan juna biyu ko in ciki ya kai wata 7, yakan yi wani motsi mai ƙarfi da zai yaga wata riga daga ciki, sai ya koma gefe, ta koma gefe.
Na'am. Na'am.
To wannan tsananin ƙoshin lafiya na jaririn da ake ciki Yakan sa a samu wannan. Sannan wani ma sai ga saboda ƙoshin lafiyar wannan motsin da yake mai ƙarfi har sai taɓa bakin mahaifa.
Na'am.
Idan ya taɓa bakin mahaifa har sai a haife shi a wannan wata 7 ɗin.
Na'am.
Shi yasa ake cewa ai bakwai ni ne, ai wata 7, watansa 7 aka haife shi.
Mm. Haka.
To wannan shine asali, wannan motsin da yake saboda ƙoshin lafiya.
Mm.
To in ya gaza yin wannan, wani jaririn yakan yi jinya ta kwana 40 a cikin mahaifiyarsa, kamar da Ibn Qayyim ya faɗa.
Idan bai yi wannan motsin ba.
Idan yi misali ya gaza yin wannan, aka samu ɗan tangarɗa wajen yin wannan abu, to sai ya jinya ta kwana 40 sannan Allah ba shi lafiya.
Eh. Na'am.
Wani yaron yake yana warkewa ka cokan, ya warke, ya gama watan 7, ya gama watan 8, wani ma an shiga watan 9, 40 ta cika, to sai Allah ba shi lafiya.
Na'am.
Wani kuma ba zai warke ga baki ɗaya ba, zai zama da guntun matsala. Wannan matsalar idan Allah ya tashi kawo shi duniya, sai a haife shi ya zo dafa da wannan gurin, sai a cikin babban ɗan yatsansa na dama ko na hagu ko na yatsansa, bayan Allah ya dunkule shi sai a ɗauke shi sai a ɗora kan wanda ke mai ciwo ɗin, sai a haife shi ya zo duniya.
Na'am. Mm. Mm. Ma'ana wannan yana ƙoƙarin nuna wani abu da za mu je nan gaba wanda lokacin karɓan haihuwa a lura da waɗansu alamomi.
Cewa Ubangiji nan gaba, to wannan yawa shi ne nake so dama na ce kai wani zabin ɗan wannan abin, za mu zo kansa mai magana.
Mm. Haka, na'am. Da kyau.
Amma dai a cikin wannan watanni ukun ƙarshe ne ake samun wannan abun.
Eh, da kyau.
Sannan ana kamar da faɗa, sannan wasu daga cikin sukan yi laulayi a cikin watan 8 kamar da muka faɗa.
Mm.
Sannan ana samun sannan a wannan watannin ne
Mm.
shi a nan ake samun daidaito, wato ake son a samu ita uwa ta zama tana da ƙoshin lafiya saboda shirye-shiryen haihuwa.
Haka.
A waɗannan watannin ne za ga ake so ko a asibiti sukan yi, akan yi gwajin jini, akan yi gwajin nauyin jiki, akan yi gwajin wato fitsari da kuma wannan gwajin wato ainihin yawan jinin da mace take da shi, saboda lokacin haihuwa zai zo don a san yaya yawan jininta yake.
Mm. Haka. Mm. Mm. To dakta, ina labarin motsa jiki da wani lokaci akan ce mata su dinga yi a ƙasashen da aka ci gaba? Za ka ga mutum ya fita da iyali bayan gari, ƙila za ka ga mata ana kai komo a asibiti, kuma wani lokaci akan ware wasu gurare. Shi kuma ya matsayin wannan a irin wannan watanni?
Yau ai yanzu shi yasa aka ce mu matan mu dama cikin motsa jiki suke, sai dai mace ta samu gata ta langwabe a ɗaka ta, wannan ita ce matsala.
Na'am.
Amma za ki ɗan yi girke-girke, za ki ɗan yi gyaran tsakar gida, za ki ɗan gogen-gogen ɗaki, ko da ma ake yi miki aiki misali, za ki tashi ki na filfili.
Eh, haka. Mm. Ma'ana wannan ɗin yana taimakawa. Mm.
Ba abin da ya fi motsa jiki mai muhimmanci a gurin matar ta da juna biyu kamar sallah.
Haka. Na'am. Da kyau.
Nafila. Na ga Yusuf, Malam Yusuf Alhaji Ahmad a cikin littafinsa Mausu'a ya kawo maganar sallan nan, babu guda ya mata akan wannan, ya fito da maganar sallah ga mai juna biyu, ya yi maganganu sosai, ya faɗi irin har ma ya irin ya kawo irin binciken likitocin manyan likitocin na duniya, har da mata sun faɗi cewa mace in tana sallah tana maganin kumburin sawaye, idan tana yawan nafila tana goyon ciki tana taimakawa wajen blood circulation, ya yadda jini ke gudanuwa, tana ba shi dama, tana abin nan yana taimaka mata wajen wannan.
Eh. Haka. Mm. Haka. Allahu akbar. Mm.
Idan tana yawan sallah yana taimaka mata wajen motsa jiki. Sannan za mu zo kan in mun zo maganar naƙuda, domin wannan motsa jikin rashinsa shi ake rasawa har ka ga ana cewa haihuwa bata zo ba, a tafi asibiti ko kuma a zo a saboda haka ɗan tashin da ake yi shi sa idan haihuwa ta zo ta ga ana ce ku tashi ku tattaka.
Haka.
Takun da ake yi a cikin gida a riƙa yawo yana taimakawa wajen daɗa buɗewar ƙofar mahaifa.
Haka.
To wannan kusan su ne watanni guda uku na ƙarshen abin nan.
Mm.
Da haka a ciki ake shirye-shiryen haihuwa, a ciki ake shirye-shiryen ake gama girman jariri, a ciki ake samun ainihin wato wani ma ya haihu a wata 7, a ciki ake samun laulayi in ya shiga watan 8.
To, mm.
Wannan shine kusan abin da wannan wata ukun ya ƙunsa kamar da muka yi bayani.
Mm. To dakta, Allah ya saka da alkhairi.
Sai naƙuda.
Yanzu gaba ta gaba ita ce abin da ya shafi naƙuda da karɓar haihuwa a musulunce.
Na'am.
Idan mun ga dama muna iya cewa unguwan zoma a musulunci, ko ba haka ba?
Na'am. Eh, to shi ke nan maka bashi akan naƙuda ɗin da karɓar haihuwa a musulunci, ai an gama, an ce a musulunci ai magana ta ƙare.
Yauwa, yauwa. To shi kenan, wannan haka yake, gaskiya ne.
Eh.
To ita naƙuda.
To abu na farko, ya kamata a fara bayanin ko menene, dan na lura malam da ƙarfi kana so ka shiga ciki. To amma ina ga a fara mana bayanin menene ake nufi da naƙudan ma tukunna.
Wato ma'anar naƙuda ko?
Eh, ma'anar naƙuda.
To ma'anar naƙuda wani yanayi ne da ke haddasa fitar jariri tare da mabiyiya daga mahaifa ya zuwa sararin duniya. Naƙuda wata hanya ce da Allah subhanahu wataala ya tsara domin fitar da abin da ya yi tattara a cikin mahaifa zuwa sararin duniya, kuma Allah ya ambace ta da wannan sunan naƙuda a cikin Alƙur'ani cikin Suratul Maryam, inda Allah subhanahu wataala ke cewa fa'aja hal makhadu ila juz'in nakhlati. Makhat, al makhadu shine ma'anar naƙuda.
Naƙuda a larabci.
A larabci kenan.
Eh, na'am.
Da haka haka sunanta ya zuwa cikin Alƙur'ani. Da haka wannan shine abin da ake ce ma naƙuda a taƙaice kenan.
Da kyau.
Ma'anarta. Yawwa.
To akaramakallah, komai yana da alamomi da ake gane shi. Shin naƙudan nan da wane irin alamomi ne ake gane shi, ko in ce wane irin tanaji ne ya kyautu a yi wa naƙuda?
To akwai tanadi da ya kamata mace ta yi wa naƙuda tun kafin zuwan naƙuda. Domin da yawa mata sukan yi sakaci. To amma muna da ɗan abubuwa guda biyu, domin naƙuda za mu iya cewa za mu zo kan wannan maganar mu yi ta. Akwai matan da suke naƙuda a gida, akwai matan da suke naƙuda a asibiti. To mu ɗauka generally ko mu ce mahaihuwar gida, saboda mutanen man karkara wanda suke nesa da asibiti, tunda ka san ba wanda ya sai a duniya ya ce zai hana haihuwar gida. Shi yasa ga gwamnatoci sukan ta ƙoƙarin a ba wa unguwar muhimmanci, a ba su training.
Ma'ana a faɗaɗa abin ta yadda zai kasance a duk inda ake suna nan.
faɗaɗa Akwai masu tallafi. To shi sa to ke a cikin gida kafin zuwan haihuwarki kina da buƙatar tanadin waɗansu abubuwa za su taimake ki a cikin haihuwarki. Bari in faɗi abin da zaki kamata kina tanada. Na farko, akwai in haihuwa ta gida, misali ma dai ko mata asibiti ko ta gida, ki tanadi sabuwar reza fil, ki ajiye ta, ki ɓoye kayanki, don ba ki san ina Allah zai kawo miki haihuwar ba. Na biyu, dabino. Dabino yana daga cikin abin da ke taimakawa mata masu juna biyu wajen yin naƙuda.
Haka, dabino ɗanye ko busasshe?
Dabino an so samu ne an fi son ɗanye-ɗanye. Saboda Ibn Kathir a cikin tafsirinsa yana cewa Amru bin Maimun ya ce bai ga wani abu da ke taimakawa mata masu juna biyu ba kamar cin dabino.
Allahu Akbar.
Idan ka duba cikin wato ainihin wato tafsirin Alƙur'ani na Sheikh Ali Sabuni ya kawo wannan, Yawa, ko kuma cikin tafsirin Ibn Kathir wanda ta haƙiƙi wanda Sabuni ya masa ta haƙiƙi ya kawo wannan shafi na 944.
Safwatu Tafasir kenan.
Ya kawo wannan. Sannan saboda haka in ka ɗauka kuma daga cikin abin da ke taimakawa mai juna biyu wajen naƙuda sai zuma.
Ta yi tanajin zuma.
Zuma, mun faɗi tasirin zuma wajen sha. To ana buƙatar ki samar da zuma kofi guda ko kofi biyu ki ajiye.
Allah sarki. A baya ka yi ta bayani akan shan zuma da safe
Na faɗi ce yadda za a sha ta da juna biyu. To yanzu magana miki akan to haihuwa ta zo. To haihuwa ta zo, ta sami ki zuma ki a ajiye akalla ta kai kofi guda, saboda idan ita zuma ce ake shanta lokacin da haihuwa ta zo ta ba da gudunmawa ga haihuwar, ta ba da gudunmawa ga lafiyar uwa, ta ba da gudunmawa ga lafiyar jariri, ta kuma sa a haihu lafiya a taimakon Allah. Saboda haka zuma tana ɗaya daga cikin wannan. Za mu faɗi inda ake amfani da ita, inda ake shanta.
To da kyau.
Sannan abu na huɗu shine man zaitun. Mun faɗi maganar man zaitun saboda mun ce mai juna biyu ta dinga shan man zaitun.
Da kyau.
Idan tana da cushiyar ciki ta sha kafin cin abinci da minti 30. Idan kuma ba ta da cushiyar ciki ta rinƙa shan cokali ɗaya ɗaya masa uku a rana ko sau biyu a rana, ko kuma ta dinga amfani da shi saboda zai taimaka mata wajen kai cutuka da kuma ginuwar ƙashi.
Dakta, a baya ka faɗi kaman bayan kwana uku.
Bayan kwana 3 idan tana da constipation, ina ce maka in tana da cukin ciki ta dinga shan bayan kwana 3. In ba ta da constipation to ta riƙa shan cokali ɗaya sau biyu a rana, zai iya mata taimaka. Sannan kuma wanda wannan sai kuma hulba. Hulban nan tana da tasiri musamman ga masu juna biyu.
Ko ba komai dai a karan wakalla hulba ai an san abu ne wanda yake mai lafiya sosai haka ƙwarai kuwa.
An san tana da matuƙar daraja, tana da amfani sosai kuma takan taimaka. Shi yasa mu sai muka samar da ƙarƙashin hulbar nan, sai muke ce idan an zo haihuwa ana samun hulba a tanadi ta ajiye ta.
Gaskiya ne. Haka.
Saboda idan so ake a ɗora ta akan wuta ma, da an ce mace ta fara naƙuda to a ɗora hulba akan wuta.
Na'am.
A tafasa ta. Aka tafasa ta, shikenan tana haihuwa a bata ruwan hulba ta sha da zuma, sannan a samu ruwan da a tace shi in ya ɗan lullub bayan ta haihu ta zauna a cikinsa.
Na'am.
Ko da ke da muka zo sai muka fitar da wani maganin muke mai lalo, da hulba muka haɗa shi.
Na'am.
Lalon nan shi mai muke ba masu haihuwa suke amfani da shi. Ba fa lalo irin na miya ba, kar ka zo su ce to ba shi ba, ba lalo daban na miya, wani haɗe-haɗen maganin laɗin tana wakiltar wani abu ne.
Lalo ai kaman kuka kenan. To. To.
Lo ɗin o ɗin tana yawa terminology ne.
Wannan kaga sai wanda ya shiga gonar ku kenan zai samu bayani.
Saboda haka wannan shine muna ba shi, an yi shi ne akan sa wato abin da ya shafi ingancin mahaifa.
Haka.
Duk mazo ta matsala ta mahaifa to mukan ba da wannan lalo ɗin shi a yi amfani da shi, kamar fibroid, irin kumburin nan da ke fitowa a cikin mahaifa, kamar irin su tumor, irin su ovarian cyst, trophoblastic tumor da makamantan wannan, inda akwai shi da inda da matsala a mahaifa to sai muke ba da wannan.
Magani. Haka. Na'am.
To haka in mace ta kuma ta haihu to sai a bata shi, sai ta zauna kamar kwana 3, kwana 4, wata kwana 7 ma, saboda zai taimaka wajen dasashewar bangon mahaifa inda placenta ta zauna, zai taimaka wajen inganta ruwan nono da samar da shi yawansa, zai taimaka mata wajen wato daɗa matsewar mahaifa da koro jinin da dandan jinin ta jinin ya zama kuma mahaifa ta koma matsayinta na da.
Haka.
To duk dai wannan to ido na akan yi wannan, don haka hulba tana da amfani.
Haka.
Sannan sai abu na takwas shine maganin naƙuda. Shi maganin naƙuda a gurin haihuwar gida ba a cika son mace ta yi amfani da wani abu na barkatai ba. Na san da ke mata suna da wani abu, akwai wani abu yanzu ko a nan Saudiya na gan shi, ina nan sai su ce sai a jiƙa shan ruwa, wai in haihuwa ba ta ba zai buɗe haka, zai buɗe haka, in bai buɗe ba to akwai matsala. Wannan abun babu, ni ban taɓa ganin sa ba wanda wani dalili mai ƙarfi da aka yi wannan.
Ba wani dalili mai ƙarfi a kai ko? Na'am.
Amma ana iya amfani da abin da yake, misali ni na fiye da zuma a matsayin maganin naƙuda, tana taimakawa ƙwarai da gaske.
Na'am. Haka da kyau.
Sannan wasu sukan yi, na ga wani ya malama ya magana akan idan mabiya bata faɗo, ya duk wannan duk sun kawo wannan, amma dai zuman nan na fi
Ka fi raja'a.
raja a kanta yawa kan magana wannan.
Na'am.
Sannan kada a sha abin da ya shafi maganin naƙuda sai an tabbatar cewar haihuwa ta zo gab.
Haka.
Sukan sha su cewa za a sha magani, a sha zoɓo saboda zuwa zaƙi sauransu. To in ba haihuwa ta zo gab ba to ba a so a sha maganin naƙuda. Saboda da yawa akwai maganin naƙuda mai ƙarfi, in ba ta sha shi sai ya tsunko bangon placenta ta bar jikin bangon mahaifa, sai ta zo ta yi blocking ƙofar da zai fito.
Haka.
In ta toshe sai an mata tiyata, ko mai laifin ta wala sai a yanka a ɗauko ɗan.
Subhanallah.
To shi sa ake gudun wannan. Da haka ya kamata su kiyaye wannan.
Haka.
Sannan a taƙaice waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata.
Tanajin da ya kamata a yi ba?
Yawwa, yawwa. Sai kuma akwai buƙatar abu na tara shine a tabbatar an aske gaba kafin ciki ya girma sosai, kamar wata 7 mace ta zama tabbata ta aske gashin gabanta saboda ta zama ta tsaftace shi, saboda tarar ne ɗa zai fito duniya.
Haka. Haka. Gaskiya ne.
To idan aka samu ƙazanta to lallai yana jawo matsala ga ciwon idon jariri. Mafiya yawa za ga in ne ba doguwar naƙuda aka samu ba to za ga ƙazanta ce ta gaban abin nan. To Allah da ya kiyaye. Da haka ake son a tsaftace, a yi tsafta kuma a yi shiri sosai.
Amin ya rabbi.
Ma'ana a yi ƙoƙari a ga cewa an sami riga wacce take yar babbaka wacce mai ɗan sakakkiya an sa ta. Sannan kuma yana da matuƙar muhimmanci in so samu ne mace ta yi shirin, tunda abin da take fa Allah ne ya riga ya bata wannan dama ta yi wannan, tana iya yin alwala.
Haka.
Dan bata san yadda haihuwa za ta zo ta haka ta yi alwala don ta zama cikin tsarki na masu yin alwala.
Haka.
Idan mutum ya alwala ga gafarar zunubi da ake samu daga yin alwala, ga kuma kariya da ake samu ba.
Gaskiya ne.
Yanzu ko alwalan bacci da aka ce manzon sama ake cewa idan mutum ya zo zai kwanta bacci, in yi alwalar kwanciya bacci ya kwanta yana bacci, Allah zai turo mala'ika ya zo yana gadon sa, yana tsaron sa, yana ce duk sanda ya juyi mala'ika ya ce Allah ka yi wa wannan ba na gafara dan ya kwanta da alwala. Ke ma kina
Gaskiya ne. Musamman dai ga musulmi dai yawaita zama cikin alola, musamman mutum ya yi alola kuma ya tashi ya yi nafila.
alwala tsaro ne yawa. To sannan ina da matuƙar muhimmanci a tabbatar an kori shaidanu, kar a tattara shaidanu a gurin.
Gaskiya ne.
Ba kamar yadda ke faɗa za a zo ana karɓar haihuwa kuma a nemi kasan na kiɗa.
Subhanallah.
A saka a gurin. Wannan yana da haɗari.
Yana da hatsari.
So da idan aka ce lokacin da wasu malamai suna cewa idan aka zo haihuwa, shaidanu ba za su iya zuwa gurin su ma dan ya faɗo hannunsu, za su iya zuwa gurin.
Subhanallah. Gaskiya.
A to ka duba cikin hadisin da ya zo cikin Sahih Bukhari, wanda manzo Allah ke cewa babu wani ɗa da za a haifa ya zo duniya face shedan ya shafe shi. Kuma yake cewa ma minkum min ahadin illa wakila qarinuhu min al-jinn. Akwai hadisin da yake wannan magana. Babu wani mutum daga cikin ku face an sanya masa makusanci daga cikin aljanu. Sahabbai suka ce wa iyyaka ya rasulullahi, ce har kai? Yace eh, wa iyya illa annani a'anani allahi fa aslama fala yamuruni illa bi khair.
Allahu akbar.
Amma ni na Allah ya taimake ni akan sa, bai mun umarni da komai sai alkhairi. Sannan ga hadisi da ke cewa wato babu ɗaya daga cikin ku wanda zai zo duniya face shi dan ya makure shi. Wani wata ruwaya aka ce sai ya caka mai ɗan yatsa, amma banda Maryam da ɗanta Annabi Isa.
Haka.
Me yasa Maryam ta samu kariya daga wannan makurewar shaidan ko shaƙewar shaidan ko caka mai ɗan ko caka ɗan yatsa? Aka ce na farko dai addu'ar da mahaifiyar ta yi mata, wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim.
Na'am. Wa dhurriyyataha.
Shi sa wani malami da rubuta littafin mai suna Hatta Yantasir al-Insanu fi Ma'arakatihi ma al-Jan yake cewa Abu Hurairah cewa in ka so ka karanta ɗanka wannan addu'o'in kai ma dan ka samu wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim.
Allahu akbar. Na'am. Gaskiya ne.
Saboda haka to wannan addu'ar ita Allah ya amsa mata, don haka shaidan bai cutar da ita Maryam ba, saboda mahaifiyar ta yi mata addu'a.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kuma dakta, wannan bayanin da kai yana ƙara fito da muhimmancin aiki da faɗin manzo sallallahu sallam na cewa yawan karanta suratul Baqara yana koran shaidanu.
Sallar sama. Sannan in an zo wajen maganar haihuwa, kada mata su tara a ɗakin su zo suna ta yin abubuwan, suna kalmomin da ba su dace ba. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Illa ladaihi raqibun atid. Na'am.
Kar ku zo kuna Allah sarki, yau kuma haihuwar haka ta zo ta haka wance ta yi ta mutu, kun da mata da hankali.
Gaskiya ne.
Ita mai naƙuda kullum abin da take buƙata a samu abin da zai ƙarfafa mata gwiwa, a riƙa tausasa mata da maganganu, a ji tausayi, a nuna mata cewa ai babu komai, zaki haihu lafiya insha Allah.
Haka.
Ku kalli abin da aka yi a Sayyida Maryam, me ake ce mata? Eh, wana da hamin tahtiha Allah ta hazani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya.
Na'am. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Na'am. Ma'ana dai duk wanda yake cikin irin wannan hali da ma harkar ma mara lafiya ma.
Tausasawa yana buƙatar a tausasa masa.
Na'am.
Da haka ce ku ji cewa a kar fa ki bakin ciki, gashi ma Allah ya sako ƙorama ta ƙarƙashin ki fa, kar ki bakin ciki, Allah ya sanya saka ce wa huzzi ilayki bi juz'in nakhlati.
Aya. Haka. To dakta, ina gani ya kamata mu je hutun rabin lokaci, a lokaci yayi. In ya so idan muka dawo sai mu tashi akan abin da ya shafi bambanci tsakanin wato haihuwar gida da kuma ta asibitoci.
Na a'a, akwai matakai da ka tambaya ai.
Akwai matakai ko? Eh, to da kyau, to alhamdulillah. To ina ga duka dai za su zo bayan wannan ɗan gajeren hutun insha Allah. Masu kallo da saurare, ina fatan ba za ku yi nisa ba. Bayan wannan ɗan gajeren hutu za mu dawo domin ɗorawa daga inda muka tsaya insha Allah.